A ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wanda ita ce 26 ga watan 7 shekara ta 2025, aka ɗaura auren wayannan masoya 'ya'yan dangi, Malam Sa'id Abdullahi Kogo tare da zankaɗeɗiyar amaryar tasa, Malama Bilkisu Muhammad Usman, wacce aka fi sani da Bili. An ɗaura wannan aure a Darul Hijira da ke Makarfi Road, Rigasa. Ga kuma kaɗan daga cikin yadda ɗaurin auren ya wakana.
Turo ni in nemi iri a wajenka.
Ni Malam Abubakar Yakubu, waliyin Bilkisu, na aurar da ita zuwa ga Malam Sa'id a bisa kan sadaki ₦150,000. Malam Sa'id ya biya sadakin matansa lakadan ba ajalan ba.
Na karɓa, zan kai ma Malam Sa'idu Ibrahim Kogo.
Bai samu zuwa ba, ya turo wakilin shi, wato ya amsan masa wannan aure a bisa sadaki da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. An biya sadaki naqdan ba ajalan ba, akan sadaki ₦150,000. Alhaji Sani Muhammad shi zai Zamfara, shi zai amsa mai wannan aure ya kai mishi. Jama'a mu sai da aure a tsakaninsu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Warhamna wa anta arhamur rahimin. Warzuqna wa anta khairur raziqin. Fasalli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ahlihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bayan kammala wannan ɗaurin aure na 'ya'yan dangi, mun yi nasarar keɓe ɓangaren waliyin amarya tare da wakilin ango, inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan aure na zumunci da aka ƙulla.
Abubakar, zaman lafiya. Za mu bukaci ta zaman lafiya da haƙuri. Yawa, saboda
Shawara da za a bata?
Shawarar ma dai bai wuci zaman lafiyan ba.
Farin ciki dai kam ni har ya ishe ni ma, na ma rasa ma abin nan ne. Don tun da aka ce an sa ranar nan, ina ganin cikin farin ciki nake kullum, kuma har da aka daura auren ne.
Masha Allah. Wani shawara za ka ba wannan ɗan naka?
Shawarar da zan bashi, dama yaro yana jan shawara, tunda Allah ya sa yaron nan muna tare da shi. Kai ka san abin da duk zai sa raina ya ɓaci bai so. Wando irin wannan na zamani wanda yara suke sawa, bai taba sawa ba.
To daga nan ne kuma muka sake jin ta bakin wasu daga cikin ɓangarorin dangin ango da dangin amarya, musamman 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka shaida wannan ɗaurin aure.
Sunana Muhammad Jamilu Aliyu Ansaru. Ni wannan aure ai zan ce tuwo na maina. Tuwo na maina kenan, kamar yadda yake ɗa haka ita ma take. Kuma dukansu sanannu ne, ɗalibai ne, alhamdulillah, masu hazaƙa da haƙuri, kuma waɗanda za mu iya cewa shi ya ce tuta gaskiya, ya ɗar matsara. Don haka yau rana ce ta farin ciki wanda za ka ci mara misaltuwa. Muna musu fatan alkhairi. Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka.
Kirama Abubakar. To ni gaskiya kusan ce maka taron nan ba wanda fi ni farin ciki in aka cire angon. To ba wanda fi ni farin ciki a taron nan. Har kai kuwa. Yauwa, saboda kanina ne. To ina fatan Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ɗaya ba, Ubangiji Allah ya kawar da tashin hankali a tsakaninsu.
Mai Nasara Isa.
Mai Nasara, ga ka auren wannan ɗaurin aure, menene dangantakarka da shi Sa'idu?
To shi Sa'idu da zan ce yayana ne.
To ga shi dai mun shaida wannan aure, me za ka bi shi da shi?
To babu abin da zan ce sai dai ce Allah ya sa alkhairi, kuma Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba, kuma Allah ya sa su haifi ɗan ɗa hafizin Alƙur'ani.
Idris Alfullati.
To dakta, na hango ka gaba gaba wurin wannan biki, ka ce kai ma na hannun dama ango ne.
Kwarai da gaske, na hannun dama na ne ma.
An shaida, me za ka bi angon nan da shi?
A muna mashi fata alkhairi, fatan Allah ya sa albarka, kuma ba shi iko riƙe amana.
Sunana Suleiman Usman Abu Ruhaima. Gaskiya Sa'idu abokina ne, Wanda mun taso tare da shi muka yi makaranta tun daga matakin firamare har zuwa secondary school, wanda kuma har gobe muna tare da shi.
Yanzu cikin ku Allah dai gashi ya shiga daga ciki.
To alhamdulillah.
Na san Abu Ruhaima, tunda na ji Abu Ruhaima na san an riga. To amma wani me zaka bi wannan aboki?
Gaskiya ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya ga Allah. Ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah. Muna hamdala sosai da Allah ya nuna mana wannan rana lafiya. Sannan kuma fatan da muke ga ango, Allah ya ba su zaman lafiya, ya kawo zuri'a ɗaya ba. Dan gaskiya ba abin da zan ce dangane da Sa'idu, dan duk abin da na ce gaskiya na rage ne. Dan iya mutumin kirki mutumin kirki ne, ɗalibi kuma na ilimi.
To Jangwali, kai ma daga Zamfara Huntuwan ka zo?
A da Kano na zo.
To masha Allah, menene dangantakan ka da shi wannan?
Gaskiya aboki ne.
To wani fata alkhairi za ka yi?
Gaskiya ne, muna fatan alheri, muna addu'a kuma Allah tabbatar da alheri. Allah ba ka zaman lafiya.
Shamsuddin Ibrahim Funtuwa.
To Shamsuddin, daga ina ka zo wannan?
Daga Funtuwa.
To cikin
Muna masu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a masu albarka.
To daga nan kuma mun garzaya ɓangaren gidan ango tare da gidan amarya, inda muka ji ta bakin 'yan uwa da abokanan arziki.
Suwai ba Salihu. Jego ta yi lafiya kuma ga za a yi hidimar da biki. Na'am, tsakanina da ango ɗa ne.
Masha Allah.
Ɗa ne kuma in na juya jika ne.
To me zaki bi shi?
Farin ciki. Farin ciki. Allah ya sa yanda hidimar nan muka shigo ta baɗi ya wannan shi ma a ce tasa ake yi.
Nana Malama Zainab.
To Malama Zainab, na ga kina ta farin ciki. Menene dangantakar ki da Sa'id da a yau cikin ikon Allah ya angwance?
To ina farin ciki da murna da auren mati da muka gani. Saboda a shi ne a tsakiyar mata yake. Shi ne Allah ya ba mu namiji na farko, muna da ɗimbin yawa mata da Allah ya nuna mana auren shi. Muna farin ciki, muna murna shi ma da ya samu wannan 'yancin kai nashi, saboda ɗan gata ne, muna so mu ga ya samu abin da yake so. To muna farin ciki da wannan rana da muka ga yana son ta tazo mashi, kuma muna mishi fatan alkhairi, muna mishi fatan Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba su abin da za su ci da shi da amarya da ango, ya kuma zaunar mana da su lafiya.
Biya. Ankul ɗina ne.
To gashi cikin ikon Allah ya shiga daga ciki. Ya kike ji game da wannan aure da aka yi?
Ina jin daɗi kuma ina murna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Libabatu Abubakar.
To ina Libabatu, ga ki a wannan gida da ake gudanar da taro domin murnar ɗaurin aure na Sa'id Kogo. Bari mu ji ta ɓangaren ki, menene alaƙar ki da shi Alhaji Sa'id Kogo?
A ni Sa'idu ɗana ne.
Masha Allah.
Da ni da mahaifiyar shi uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Ke ke aurarwa kenan?
Ƙwarai kuwa, ni ke ce uwa ango.
Ji a wannan rana duba da cewa shine ɗa babba namiji a wannan gida wanda ya fara yin aure?
To ai ba ma sai na gaya maka ka na cike da farin ciki wanda babu iyaka.
Masha Allah.
Wanda gashi shine ƙarshen ɗanmu wanda muka auren nan. Kuma shine gambo, kuma shine auta, kuma shine babba.
Masha Allah. To me zaki faɗa ma mutane da suka zo daga wurare daban-daban don taya ku murnan wannan biki?
Gaskiya ina musu godiya, ina musu addu'a, Ubangiji Allah ka kai kowa gida lafiya. Ubangiji Allah, inda muka zo mu ma muka ziyarci wannan hidima lafiya, Allah ka samu watse lafiya, da waɗanda suka yi mana kara su ma Allah ka kai kowa gidan shi lafiya. Ya ango ina mashi nasiha cewa ya ƙara yin adalci bisa ga amaryar shi, kuma ya riƙe ta bisa ga amana, kuma Ubangiji Allah ka bashi abin da zai ciyar da ita, kuma ya masa albarkar rayuwa, Allah ka kama shi sabon arziki.
Amin ya hayya.
Na'am, ita kuma amarya Allah ka bata ikon yi mashi biyayya, Allah ka zauna su lafiya, Ubangiji Allah ka bata zuriya ɗaya ba.
Inna?
Na'am.
Yaya sunanki?
Sunana Fatima.
Inna Fatima, cikin ikon Allah subhanahu wata'ala yau Allah ya nuna mana da rai da lafiya an ɗaura auren Sa'id Kogo. Menene alakan ki da shi?
Alhamdulillah, ɗana ne. Duniya da lahira.
Masha Allah.
Eh, wannan abu kuma muna cikin farin ciki. Ubangiji Allah ya sa a zauna lafiya.
Amin.
Allah ya sa a zauna lafiya. Ubangiji kuma dukkan wurin nan Allah shi maku albarka. Allah ya sa a gama lahiya, Allah sa taro ya tashi lafiya.
Kina da shawarar da ba shi Sa'idu da amaryarsa?
Mun gode. Eh, ina da shawarori sosai. Ubangiji Allah ya bashi wuyan ɗaukarta.
Amin ya hayya.
Ita kuma Allah ya bashi, Allah ya bata ikon yi mashi biyayya.
Assalamu alaikum, Halima Ibrahim. Abinda zan faɗa, ina farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu. Ta wannan ɗana mu ɗan ɗan yayanmu. Ubangiji Allah ya zaunar da su lahiya. Allah ya zaunar da su lahiya. Ubangiji Allah ya sa a ce gwamma da aka yi.
Rukayya Isa.
Mahaifina ne dai zai yi aure a yau.
Mahaifinki ne zai yi aure? To ya kike ji? An ɗaura auren.
An ɗaura auren.
To ya kike ji game da wannan aure da aka ɗaura?
Ina farin ciki sosai. Kuma ina masu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya.
Sunana Hauwa'u, ga shi sai ni wana ne.
To ya kike ji game da wannan aure da yi?
Alhamdulillah, ina farin ciki, ina murna sosai da Allah ya nuna mana wannan rana. Allah Ubangiji ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Isa daga jihar Katsina.
To menene alaƙar ki da su?
Yayana ne, da mahaifiyar shi da mahaifiyata ɗaya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To yanzu me zaki bi da shi?
Ina farin ciki, ina matuƙar farin ciki, Allah ya ba su zaman lafiya, ba su zuri'a mafi alkhairi.
Zainab Salisu daga Gusau.
Daga Gusau, cikin ikon Allah gashi an ɗaura auren Sa'id Kogo. Me zaki bi auren nan da shi?
Da na ce Ubangiji muna murna da wannan safiya da Allah ya gwada mana ta ɗauran auren wannan ɗan ɗana mu. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah shi ba shi ikon ɗaukar nauyi. Allah ka ba su zuri'a ɗaya ba, Allah kuma shi haɗa hankulansu.
Sunana Marawiya Abdullahi, yayana ne.
To shi yasa kika dinga farin ciki kenan?
To ina farin ciki zai tafi ya banni. Saboda ni ce auta, dama yana cewa shine auta, to ya ƙwace ma autansa, shine nake jin daɗi zai tafi ya banni.
To yanzu duk da cewa da ana yana a ce yana cin abinci sosai a cikin gida. To yanzu ya zaki ji idan aka ce Sa'id ya tafi, za a rage kwano kenan?
Wallahi sosai ma kuwa. Plate biyu yake ci.
To wani shawara zaki ba ita amarya don ganin ta kula muku da wannan ɗan uwa?
To ina ba Anti Bilkisu amarya shawara akan cewa ta zauna lafiya da mijinta, saboda na sai da matuƙar santa. Allah ya ba su zaman lafiya.
Ana Malama Zulaihat.
Malama Zulaihat, menene alakan ki da shi ango Sa'id?
Wannan ango Sa'id kanina ne.
To ya kike ji gashi ya shiga daga ciki?
Ina farin ciki, ina murna da ya shiga ƙwaryen manya shi ma.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba. Allah ya sa inda yake gambo ya haiho 'yan biyu da gambo. 'Yan uku masu alkhairi da albarka. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya sa wannan aure a ce gara da akai. Allah ya sa mun ɗauko ta kirki wadda mutuka raba.
To ba abin da zan ce, muna musu fatan alheri. Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zaman lafiya. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri yadda muka haɗu lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Sunana Maryam daga Sokoto Nizo. Mun gode ma Allah da Allah ya kai mu wannan rana. Muna godiya da 'yan uwa da abokan arziki da wanda suka zo nesa da wanda a kusa. Muna musu barka, muna murna, kuma Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya.
Sunana Maryam. To Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa a ce gara da aka yi. Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba.
Ummu Aimana yayana ne kuma ɗan uwana, da maman shi da mamata uwa ɗaya uba ɗaya.
Yanzu wani fatan alkhairi zaki ma?
Ina mashi fatan alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya, ya ba su zaman lafiya, kuma ya haɗa hankulansu.
Ko dai sunana Khadija Ibrahim. Wannan ango ƙanina ne kuma mai aiki na ne. Duka dai.
To yanzu gashi mai aiki ya shiga daga ciki, wani fata alkhairi zaki mai?
Kai, gaskiya alhamdulillah muna mishi fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa alkhairi. Ya ba da zuri'a ɗaya.
Hadiza Abdullahi yaya ango. Ubangiji Allah ya sa alkhairi a cikin wannan aure. Allah ya ba su zuri'a mai albarka. Allah ya sa alkhairi, Allah sa taro ya tashi lafiya.
Na Ramatu Abdullahi.
To a Ramatu, menene alakan ki da shi Sa'id da a yau ake daura auren shi?
To kanina ne gaskiya.
To me zaki bi wannan aure da shi?
To Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin shi, kuma ina farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana.
Halima Muhammad Awal, wallahi amarya ƙawata ce sosai kud da kud.
To gashi tun daga wurin muhadara ko ina ne sai mu ganki kusa da amarya. Ya kike ji game da wannan abun alkhairi da ya faru da ƙauye?
Wallahi ina jin farin ciki sosai da sosai, kuma ina musu fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Wani shawarwarin da zan iya bata musamman akan sirrinta, ta iya riƙe sirrinta, ba dole sai ta gaya ma wani ba.
Ruqayya Haris.
To Hajiya Ruqayya, menene alakan ki da ita wannan amarya?
Amarya ina da alaƙa mai girma da ita sosai sosai, saboda ƙawata ce sosai, mun daɗe muna tare, kuma alhamdulillah mun yi ƙawance na tsakani da Allah, kwanciya hankali, zaman lafiya, duk dai ba abin da ya taɓa shiga tsakanin ni da ita. Ina mata farin ciki sosai sosai ga wannan rana, saboda ranar gaskiya babu wacce ta kai wata rana girma a gare ta kamar irin yau. Ina mata farin ciki sosai sosai, ina taya ta Farin ciki.
Sunana Musa Yakubu.
To Malam Musa, menene alaƙar ka da wannan amarya?
Eh to, amarya kanwa ce a gare ni. Wanda kuma kanwa an ce rabin jiki. So kaga dole ne mu nuna cewa muna da jini. Shi yasa kaga gaba ɗaya muka yi tarayya daga 'yan uwa, iyaye, muka zo abun farin ciki ya same mu. Shi yasa muka zo mu taya ta farin ciki, mu nuna mata cewa ita ma iya ce.
Muhammad.
Awawu, menene alaƙar ki da amarya?
Niyyar amarya ce.
To gashi yau ta shiga daga ciki, me za ki bi yar uwarki da shi?
Ina fatan Allah ya ba su zaman lafiya, ya haɗa kansu.
Sunana Zainab.
To ina Zainab, menene alaƙar ki da wannan amarya?
To alaƙa na da wannan amarya ƙanuwata ce ta jini. Muke auren ta yau.
To gashi an ɗaura, me za ki bi wannan aure da shi?
To ba abin da za mu ce ranar farin ciki ne, kuma duk wanda zai gamu ya san muna cikin farin ciki na ganin wannan ranar da muke aurar da kanwar mu. Ubangiji Allah ya bata zaman lafiya da mijinta. Ubangiji Allah ya sa kuma mu ce gara da aka yi.
Hadiza, ni wannan yar kanuwa na ne. Da za mu bi da shi shine addu'a. Ubangijin mu Allahu isa abokan juna ne na har abada. Ubangijin mu Allahu ya sa a ce gara da aka yi.
To sai dai kafin wannan ɗaurin aure na 'ya'yan dangi, tun ranar Alhamis 24 ga watan 7 shekara ta 2025 aka shirya wani gagarumin muhadara na ɓangaren maza da ɓangaren mata, inda wasu daga cikin manya-manyan malama suka halarci wannan muhadara domin taya wannan ango da amarya murnan wannan ɗaurin aure da aka yi. Ga kuma kaɗan daga cikin yadda aka gudanar da wa'annan muhadarori kamar haka.
Wato a cikin wannan aure za a ɗaura ranar Asabar, Allah Maɗaukaki ya sanya albarka a cikinsa, kuma Allah ya ba su zaman lafiya da haƙurin zama da juna, ya ba da zuriya tayyiba. Maudu'in da zan tattauna a kai yana da girma ƙwarai da gaske, yana da faɗi, sai dai mu fara, wani Allah ta zamo ita ce ko muhadara ta farko, wata rana kuma Allah ya hore dama sai a ci gaba. Ahmiyatu at-tamassuk bis-sunnati fi zamani al-fitan wal masa'ib, mahimmancin riƙo da sunna a lokacin da aka ce fitintunu sun yawaita, masifu sun yi yawa. Wannan kaga nida ne mai faɗi ƙwarai, kira ne zuwa ga ɗaukacin musulmi gaba ɗaya, kowa da kowa, duk wanda ya amsa sunan musulunci ya wajaba ya dawo zuwa ga karantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a irin wannan zamanin, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wannan hangen tintin, ya faɗi cewa za a zo irin wannan zamani da abubuwa da yawa za su riƙa faruwa, da fitintunu masu yawa za su faru. To ina mafita ga musulmi? Annabi sallama ya ta faɗin mafitan, saboda kada mutum ya zo ya zame, ya yi asarar duniyar shi, ya yi asarar lahirar shi. Allah ka tsare mu.
Tsarkake aure daga dukkanin abin da ke shaidanci. Ya halatta mata su bayyana bikinsu da dufu, su samu wurinsu su kadai su abinsu. Amma ina aka samu na yanzu, tsari na yanzu, ga a hana mutane sakata unguwa, ana barna, an gayyato maza, ana maganganu na batsa, ana mata suna karkada jikinsu, ana musu liƙi a duwawu, kuma duk da sunan wayewa ne. Wannan aure ake fata Allah ya mishi albarka. Irin wannan sai kaga wani lokaci sai an gama auren yayi nisa, an fara haihuwa, sai ka fara ganin tasirin sabon Allah a cikin auren.
To dama izinin abin da na so in yi huɗu ba akan shi akan amarya, in ƙara ba ta haƙuri, in ƙara ba ta haƙuri. Dan yanzu aure ya riga ya zama abin da ya zama, aure ya zama haƙuri ne kawai. Aure ya zama yanzu babu matan da ke iya tsayawa ga aure ta yi shi tsakaninta da Allah sai yar aljanna. Wallahi yanzu aure ya riga ya zama haƙuri ne kawai cikin shi. Sannan amarya, ina gaya maki, duk lokacin da aka ce an ɗaura aure to soyayya fa ta ƙare, sai zaman haƙuri. Don haka ina so amarya ki gaji na Fadima radiyallahu anha. Fadima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta zama mai biyayya kuma ta zama mai haƙuri. Don haka ko da iyayenmu sun bani cewa in faɗi kaɗan daga ciki, to zan ɗan taɓa kaɗan daga cikin kissar Fadima bintu Rasulillahi Sallallahu alaihi wasallam. Wata ran Fadima ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce, Fadima, idan baki dage kin jajirce ba ga biyayya, wata mata na nan wajen garin Madina za ta riga ki shiga aljanna. Binti Rasulillahi ta ga ita ce wadda za ta raba ruwan Alkausara. Fadima ta ce tana ina? Aka ce tana wajen garin Madina. Binti Rasulillahi ta yi ta bincike akan ya za ta gano wannan mata. Ta yi bakin ƙoƙarin ta, Allah kuma ya taimake ta gano matar. Ashe matar tana sana'a irin ta kitso. Fadima ta yi bakin ƙoƙarin ta je ta gano inda matar take. Bintu Rasulullahi ta ja tawagata da hadimanta ta tafi unguwa tana kanshi, mata na guda kan zuwan Bintu Rasulullahi. Fadima da ta je tana shiga unguwa, mata tsabar talauci tana cikin gida, gidan dannin kara ne da kyaure na kaya. Amma saboda tsabar takawa, mata tana cikin gida bata fito ba sai da aka ce ai Bintu Rasulullahi ga ta ƙofar gida tsaye. Ta ce Fadima, me ta zo nema gidanmu, me muke da shi? Amma duk da haka mata ta leƙa ta ce Fadima, ta kai gaisuwa wurin Bintu Rasulullah. Ta ce Fadima, me ke faruwa? Ta ce na zo ne na ji an ce kina sana'a ta kitso, na zo ki mai kitso. Sai mata ta ce ayya, kuma gashi ban gaya mai martaba ba. Kun gani? Ta ce ban gaya mai martaba. Fadima tun daga sunan da ta gaya ma mijin sai Fadima ta ji hankalinta ya tashi. Kun ga ashe ba kowace mace ke girmama mijinta ba ta karrama shi ta mashi irin wannan suna, sai mace wadda ta san abin da take, wato mur'atu saliha, wadda za ta gaya mijinta kalma ɗaya wanda za ta sa ta samu aljanna. Miji Rasulullahi ta ce to yanzu ya za a yi? Ta ce to sai dai in Allah ya kai mu gobe. Fadima ta ce sadakata. Fadima ta koma gida, da gari ya waye ta ƙara ɗebo tawaga, ta zo unguwa ta cika da haske da ƙanshi. Kun san Bintu Rasulullahi tana kama da manzon Allah wajen tsayuwa ko magana ko tafiya. Bintu Rasulullahi ta shigo unguwa ta cika da ƙanshi da haske. Ta ƙara zuwa ta tura wannan ƙyaure na ƙaya, mata ta leko ta ce ayya Bintu Rasulullahi, ban ce za ki zo da yaron nan ba. Kusan Sayyidina Ali yana da ɗa Hassan da Usaini, kuma ba tagwaye ba ne, an sa masa suna ne kawai. Sai ta ɗauko daga ciki, ta ɗauko ƙaramin ta zo da shi. Ta ce ban ce da yaron nan zaki zo ba. Daga amarya ina miki nasiha cewa dukkan in lokacin da kika aka je aka gama biki aka watse, idan zaki baki ki sanar da mai gidanki. Mai gidanki haƙi ne ke idan zaki baki ki siya sani. Mai gidanki haƙi ne ke ciyar da ke ke kaɗai, ba dole sai da bakin ki ba. Amma kika nemi izinin shi, in kika ci bayar kin bayar da halal, kuma shi in ya yadda ya ba da sadaka. Bintu Rasulullahi ta ce to sai gobe in dawo. Fadima da ta koma sai ta ƙara ɗauko wancan babban cikin ƴaƴan Sayyidina Aliyu. Aka ƙara dawowa, mata ta ƙara tashi ta tura ƙyaure, ta ga Fadima dai ta ce ayya Bintu Rasulullahi, ba da wannan nace ba, ƙarami nace zaki zo da shi. Jama'a mu ce Allahu akbar. Bintu Rasulillah. Fadima ta ce to shikenan ya za a? Ta ce sai dai gobe in na ƙara gaya ma mai martaba. Fadima ta ce ni ko sai na so in ga wannan wane ne mai martaban nan. Fadima ta koma, da ta koma gari ya waye, Bintu Rasulillah ta aje kowa ta dawo ita kadai saboda karatu ta zo. Bintu Rasulullahi ta dawo, tana zuwa matar ta ce to ai kuma na gaya ma mai gida yau ya ban izini, ya ce in duka ahalin gidan Muhammadu Rasulullahi za su zo kawai su shigo a yi kitso. Fadima ta ce na gode. Ta shigo aka zauna aka fara kitso. Ana ci gaba da kitso sai kawai ta ji matan nan ta yi wata kalmar shahada tana rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayuni inna ja'alna lil muttaqina imama. Da haka duk mata da ta yawan faɗin haka, Allah zai sanya ta ta zama sanyin ido gurin mijinta, sannan za ki zama ƴaƴanki za su zama sanyin ido. Da haka amarya ki zama mai ɗana sanyin ido, ke ma ya zama maki sanyin ido. Da haka duk lokacin da mace ta ji motsin mijinta addu'a ake so ta yi.
To daga nan ne kuma mahaifiya ga wannan ango ta yi sujudin shukur tare da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya na ganin wannan rana da aka ɗaura auren ɗaya daga cikin 'ya'yanta. To daga nan kuma ta tofa albarkacin bakinta musamman na ganin wannan rana.
Sunana Safiya Abubakar. Wannan farin ciki abin da ya kawo shi farko dai abin da zan ce ma Ubangiji subhanahu wata'ala, ina sujada a gare shi, Allahu Akbar. Ubangiji subhanahu wata'ala na gode mashi da ainihin ya kawo ni wannan aure da ainihin ban taɓa tsammani ba. Gashi Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo ni auren auta wanda yake shine autan maza, domin ina da ta mata amma shine autan maza, kuma babu irin farin cikin, ban san irin farin cikin da zan nuna ba a wannan. Duk wanda ya zo wannan biki ni ya zo mawa, ba kara ya zo mani ba. Saboda haka na ina murna, ina farin ciki, kuma ina fata ya Allah abin da auta ya mini Allah ya mashi. Ina fata duk abin da yake ma Ubangiji Allah ya mashi, saboda duk wanda aka ce ma Allah ya mashi Ainihin bai son a ce Allah ya mishi, to bai abin kirki ba. A gaskiya ina murna, ina farin ciki da abin da yake gabatar min. Allah ya sani ba ina yaba shi ba ne ba dan ya burge, Allah ya sani har a zuciyata wallahi abin da yake ma'auta Allah ya mai albarka. Ina godiya da irin kulawar da yake bani sosai sosai a matsayin shi na shi kadai wanda yake namiji a gare ni. Kuma Allah subhanahu ta'ala gashi ya bani iko, na ga yau zan aurar da shi, yau na ga zan aurar da shi, ya an aurar da shi, bai ƙara cin shinkafa ta, bai ƙara filet ɗina ya abin da sai ya zo dai in ya ci ainihin wanda suka yi abin ganna suka yi ra'ayi. To ina godiya, ina murna, ina farin ciki da wannan rana wanda bai iya ba.
To daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin ango Malam Said Abdullahi Kogo tare da zankaɗeɗiyar amaryar tasa Malama Bilkisu Muhammad Usman wacce aka fi sani da Bili.
Sunana Sa'id Abdullahi Kogo, ina jin matuƙar farin ciki sosai wanda baki ma ba zai iya misalta shi ba. Gaskiya ina jin farin ciki sosai sosai ma kuwa.
Duba da cewa wannan aure aure ne na ɗan dangi, kuma ka samu mutane su zo daga wurare daban-daban. Me za ka faɗa ma waɗanda suka zo?
Gaskiya ban ma san abin da zan iya faɗa da baki ba, sai dai musu godiya da fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya maida su gidansu lafiya. Wayanda kuma ba su yi ba, Allah ya ba su yanda za su yi. Mu kuma da muka yi, Allah ba mu yanda za mu riƙe. Wannan shine insha Allah.
Sunana Bilkisu Muhammad. Ba abin da zai ce sai dai in ce na gode wa Allah. Kuma ina godiya da dukkan wanda ya zo.
Za ki iya tuna menene dalilin da yasa kika zaɓi Sa'id Kogo a matsayin abokin rayuwanki?
Saboda hankali, ilimi, addininsa, kawai dai ibadarsa.
To me za ki faɗa ma waɗanda suka bar abin da suke suka zo don taya ku murnar wannan biki da ake yi a yau?
Abin da zan ce, na gode, na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure na 'ya'yan dangi, sannan kuma ka kawo zuriya ɗayyiba. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji daga shafin Sogiji TV.